ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na arba'una hadith, wanda za mu tashi hadisi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحديث الثامن والعشرون، حديثنا 28، عن أبي النجيح الإرباضي، an karɓo daga gurin baban Najihi nil-Irbadi ibn Sariya ɗan Sariyata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Kala ya ce, wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mau'izatan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mana wa'azi, wani irin wa'azi, wajilat min hal qulubu, wanda zuciyoyi sun girgiza saboda wannan wa'azin da yayi, wa zarafat min hal uyunu, kuma idanuwa sun zubar da hawaye saboda wannan wa'azin da yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin, kamar yadda muka sani, yakan yi wani abu haka, ya samu wasu lokuta haka wanda zai tsawaita bayani dangane da abin da ya shafi rayuwa. To daga cikin irin wannan abubuwan da ya yi, to shine irin wannan wa'azin da ya yi. An ce ya yi wannan maganar kusan yana da shekara 8 ko 9 a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan wa'azin, wanda da yawan sahabbai, saboda yanayin bayanan da annabi ya dinga yi cewar a ji tsoron Allah, a yi kaza, wanda aka san an ci haƙƙinsa a mayan masa da haƙƙinsa, wanda ya dinga bayani mai tsayi, kuma daga bisani har lokacin sallah ya riske su, ya sako daga kan mimbari ake sallah, bayan an idar ya sake hawa. To wannan yasa da yawan wasu sahabbai sai suke ganin cewa wannan wa'azin wataƙila ane mana na ban kwana ne, ba lalle ne ya zama to mun ƙara samun irin wannan daman a gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan yasa da yawan su zukatansu sun girgiza ne saboda maybe ana shan abin da ake sha na ƙarshe ne. Yasa za mu ji ya ce wajilat min hal qulubu, zuciyoyi sun girgiza saboda irin bayanan da yi, sannan kuma an zub da hawaye saboda abubuwa guda biyu suka fahimta. Na farko shine yana nuna alamar annabi yana yin bankwana ne. Na biyu kuma saƙon da shi jawabinsa yake ɗauke da shi. To sai bayan ya zo nan gurin, sai shi mai yin wanda aka rawaci hadisin sai ce, faƙulna, sai muka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwadda'in, ko ka annaha mau'izatu muwaddi'in, kamar wannan wa'azin naka na mai bankwana ne, yanayinsa kamar bankwana kake yi. To idan har haka ne, fa'ausina, kai mana wasici ya ma'aikin Allah. Wani irin wasici za ka yi mana bayan kai ka tafi? Akan me za ka ba mu wasici wanda za mu dawwama? Ƙala, sai ce, usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina yi muku wasici da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Shi attaqwa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ne wanda yake ɗauke da arraja a cikinsa. Shine kana jin tsoronsa kuma kana fatan samun wani abu a gurinsa, shine attaqwa. Amma gundarin kalmar abin da take nufi wiƙaya ce, shine garkuwa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kaga ku ba ana ku yi kanku wiƙaya, ku yi kanku garkuwa, ku kare kanku Wani hadisi kuma yana ce mana ittaqun nara walau bi shiqqi tamrin, ku kare kanku ko da ku kare kanku daga shiga gidan wuta ko da da tsagin dabino ne. To ita kalmar takwa wiqaya ce, garkuwa ce. To ita kuma a nan aikin da take shine shigarwa da bawa jin tsoron mahaliccinsa. Bayan an shigar masa da jin tsoron mahaliccinsa, kuma sannan a saka masa raja'i cewar duk abin da yake nema a matsayinsa na bawa zai samu a gurin mahaliccin nasa. To shi ita takawa abin da take kunshe da shi kenan. Wannan yasa za ka gani masu takawa idan suna jin yanda Allah yake bayani na Alkur'ani cewar ana yin azaba, yana yin kaza, yana yin kaza, sai kaga suna ta zub da hawaye, suna ta zub da hawaye. Kukan da suke yi saboda shi buwayi ne gagar misali. Wani ɗaya daga cikin magabata yana cewa idza ra'aita mazharal jamali fala tatgha warda bi mazharil jalali. Yace idan ka ga wata mabayyana a tare da kai ta jamala, to kar ka nuna ciwon ka isa, ko ya zamanto kana cikin rayuwarka lafiya kalau, ba ciwon komai, kaga kana cin abinci, ka ci wannan, ka sha wannan, ka kwanta a guri mai kyau, sai abin da kaga dama shi kake so za a aiwatar. To sai ce to kar ka ji isa, kar ka dinga jin cewa kai kai geji. Abin da ya kamata a yi a wannan yanayin, to ka dinga kallon Allah ta cikin zubin jalala, sai kaga ya baka abin. Kullum ƙoƙari kake ka yi abin da shi yake so a yi. Saboda menene? Wannan mazhara ta jamala da kake gani a gurin Allah subhanahu wataala, sakan ɗaya yawa, in ya ga dama sai ya raba ka da ita. Yana raba ka da ita, in duk duniyar nan gatan ka ne kuma kowa kai yake so, wallahi babu wanda ya sa ya dawo maka da wannan abu. Ai shi Allah subhanahu wataala dan isarsa, ka dubi yanda ya Fir'auna, ka dubi yanda ya wa Hamana, ka dubi yanda ya wa dukkanin sauran wanda suka dinka yi wa Allah subhanahu wataala karantsi. Ya ba su dama, iya ɗan dama, amma ranar da ya so ya nuna jalalarsa a kansa, ɗan mintuna kaɗan ne duka, ko tsawon yini ba a yi a gama an ko tsawon yini ba a yi ba, an yi riga da an yi, an gama, an wuce wannan labari, sai wajen shekaru da dama suna cikin damarsu. Da haka shi Allah subhanahu wata'ala idan ya baka wata dama, to wannan damar da ya baka kar ta zamanto linzamin da za ta ja ka zuwa ga aikata jin isa na kai. A ta ja ka zuwa ga jin cewar wannan wata jarrabawa ce ko kuma wata kaddara ce wacce ake kiranta suna kaddara mai kyau. To ka iya mu'amala da ita cikin wannan kaddara taka. Dan in ya ga dama zai iya juya kaddara mai kyau a gurinka ta koma kaddara mummuna. Babu ruwansa, kuma babu wanda zai ce da shi dan me. Ko Allah yana gaya mana cikin mutanen Annabi Shu'aibu ne ko Annabi Ayyuba ne, a yake cewa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. A ƙarshe sai ce mana wala yakhafu uqbaha. Yan haɗar da su, ya halakar da mutane, amma haka ya ce baya jin tsoron abin da zai je biyo baya, inda akwai wanda zai iya ɗaukar mataki ya ɗauka. To wanda yake da irin wannan buwayar, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake yin wasici, ce to ku ji tsoron sa mai girma da buwaya, wasam'i wa ta'ati, da ji da biyayya. Idan na gaba da kai shugaba ya ce ayi kaza, to ka saurari bayaninsa. Sannan in yi umarni ne ayi kaza, to kai biyayya ka aikata. Sannan sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da za a shugabantar muku da wani bawa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan ne la'akari da Larabawa. Ka san Balarabe yana da wata ɗabi'a ta ƙabilanci. Shi duk mutumin da ya gaishe yana da duhun fata, in banda ya zo da ya sauke Larabawa daga kan wani tunanin, gani suke duk wani bawa Allah, duk wani baƙin fata Allah ya halicce shi don ya zama bawansu ne. Kamar yadda su kuma Yahuda da Nasara, su kuma suna ganin duk wani mutane, duk wasu mutane in ba su ba, to an halicce su don su zamanto bayan su. To haka abin ya dinga tafiya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da to ku, ko da za a ce yau shugaban kuwa ma Balarabe ba, a wani can baƙin fata ya zama to shine shugaban ku, to na hore ku da ji da biyayya. Har ma wani sahabi yake cewa da ɗaya hadisi yake cewa ma'aikin Allah, idan wannan shugaban ya tauye mana haƙƙinmu, to ya zami?
Sai ce muddar kun sauke wajibin da Allah ya ɗora muku, ku roƙe shi, zai ba ku haƙƙinku. Ya ce fa innahu man ya'ish minkum, domin yanda yake da yanda lamarin yake, wanda ya doguwar rayuwa daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannan zai ga saɓani a lamarin addinin nan mai yawan gaske, zai ga saɓani iri-iri. A wannan lokacin kamar an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wani irin wasici kake mana idan mun fada kan wannan zamanin? Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. To na hore ku da bin tafarki na da kuma tafarkin kalifofi shiryayyu wayanda suke ababen shiryatarwa ko kuma masu shiryatar da bayi zuwa ga aiki wanda yake managarci. Idan kun samu wannan lokacin, wannan tafarkin kun hau kansa, sai ce mana addu alaiha bin nawajizi, ku yi riko akan wannan tafarkin nawa da fiƙoƙinku. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya sifanta mana sunnarsa tamkar wata igiya ce wacce ka riƙe ta da hannunka, sannan sai ce to ka ɗauke ta ka sa ta a baki. Idan ka ƙanƙame ta da hannu, sannan sai ka saka igiyar a baki ka damtse ta, kuma ka rumtse ido, kai ta tafiya da kai duk inda ta tafi ka bi. Wannan tashbihi ne wanda yake nuna mana tsananin riko akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa muhdathatul umuri. Annabi ya ce in ne muku kashedi daga fararrun al'amura, ma'ana al'amuran da suka zama to fararru ne a cikin addini. Fa inna kulla bid'atin dalalatu, domin dukkan wani abu fararre a addini bata ne. To a nan menene bid'a a addini? Shine abin da ya zo yake cin karo da abin da ake ce masu thawabit. Akwai abubuwan da ake ce da su thawabitul umuri da kuma mutagayyiratul umuri. Aka ce thawabitul umur shine abin da yake kalubalantan farilla na addini. Misali, duk abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta, sai aka zo wani zamani sai aka ce to wannan abun ga wani abu wanda zaka zo ka aikata, shi kuma yana rushe manufar wannan farillar. In ma ya zamanto ya rushe ta duka a zahiri, ko ya rushe ta duka ta wata fuskar. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana girmama iyaye, ya farlanta mana girmama na gaba da mu, ya farlanta mana tausayin ƙananan yara a cikin mu, tausayin ƙananan yara a cikin mu. To daga cikin abin da za mu fahimta a wannan shine girmamawa wane irin zubi ne na kowace al'umma dangane da suke yadda suke girmama junansu. Za ga a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai nau'i na gaisuwa dangane da gaida ko kuma girmama na gaba. Ƙarshen girmamawa da kuma nuna ƙauna da soyayya, ka zo ga gurin sirikinka, kana baba yana ɗana, ka rungume shi da hannunka, ya rungume ka. Wannan girmamawa ce makura. Haka kuma idan za ka je gurin sirikarka ya mace, ita ma ka je don girmama ta, to ka rungume ta, ta rungume ka. To wannan girmamawa ce, saboda ai babu aure tsakaninku, tsakanin kai da ita. To girmamawa ce. To wannan shine ake ce masa al'urfu, al'ada ko ɗabi'a ko tada. To shari'a abin da ta zo mana da shi da zubin girmamawa a farlance da lafazinta. To sannan sai mu kalla menene sirrin da ke cikin wannan aikin, shine ganin girma. To akwai al'ummar da shi kuma wannan aikin a aikace idan aka je musu da shi ba zai zama to ganin girma ba ne, ƙasƙantarwa ne. Misali, ka zo ka samu Bahaushe, ka ce da shi idan zai gaida sirikinsa sai ya je ya rungume shi, kaga babu girmamawa a ɗabi'ar Bahaushe. Ko kuma ka je za ka je ka gaida sirikarka, sai ka je ka rungume ta, ta rungume ka, babu girmamawa a ɗabi'ar Bahaushe. To akwai wata ƙa'ida ta malaman usulul fiqh da suke magana, suke cewa Al'urfu muqaddamun ala lugha. Al'urfu muqaddamun ala lugha. Al'ada ko ɗabi'a ko tada ana gabatar da ita akan yare na shari'a. Ana duban al'ada sai a gabatar da ita, a yi aiki da al'ada akan yadda shari'a ta zo da shi a aikace. A aikace, wannan magana da nake faɗa shine girmamawa, a rungumi juna, abin da shari'a ta zo mana da shi. To menene manufar shari'a a irin wannan aikin? Shine girmamawa. To mu a irin al'ada mu babu girma idan aka tafi da shi, to sai a ce to wannan sigar kada a yi shi a wannan yankin, sai ku zo ku yi wani aiki wanda yake ɗauke da manufar shari'a a cikin wancan aikin. Shine in ka zo ka za ka gaida na gaba da kai, ka tsuguna, yaya ina kwana ko ina wuni. Idan mahaifiyar mata ce, ka tsuguna ka gaida ita. Idan mahaifin matanka ne, ka tsuguna ka gaida shi. To an tabbatar da manufar shari'a tare da cewa an saba wa menene yaren da shari'a ta zo da wannan tabbatar da manufar tata. Allah ya sa an fahimci abin da nake nufi. To shine ake ce masa al'urfu muqaddamun ala lugha. Sannan haka kuma duk abin da ya ci karo da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan ƙa'ida ne, idan lokaci kaza ya yi to a zo a yi wannan abu, to sai kuma wani ya zo ce shi wannan shi fa ba zai yi shi ba. To kaga wannan sunansa bid'a a addini. Amma muddar a abin da ya zamanto ba abin da ya shafi fara'ilu ba ne, ma'ana farillai ba, a cikin wasu abubuwa ne da suka shafi nawafi, to ɗan adam yana da dama su zai iya yi duk yanda ya ga dama zai iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani sanda yayi wafati, Alqur'ani baya ba a dunkule yake, amma bayansa aka dunkule Alqur'ani mai girma. Kage shi bai yi ba, dan sanda ma Sayyidina Umar bin Khattab ya zo samu Sayyidina Abubakar Siddiq yake ba shi shawara a zo ai hakan, fada ya haushi da shi, har ya gaya masa maganganu masu zafi. Sai ya fito sai ce to Allah ya haskaka maka abin da na fahimta akan hada Alqur'ani guri ɗaya. Kuma Allah ya haskaka masa, a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq aka hada Alqur'ani nuska guda ɗaya, ba ƙara shi ba, iya nuskan nan guda ɗaya. Kaga wannan abin da shi a dunkule annabi bai yi shi ba. Kaga wannan ba zai zama to bid'a wacce za ta kai zuwa ga haramun ba, a bid'a ce hasana, mai kyau ce. Sannan abu na gaba, za mu ga akwai abubuwa da yawa wanda a zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba su samu ba sai bayansa, wasu ma sahabban da yawa su suka samu da su. Kuma akwai wanda su kuma a zamanin nasa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai aikata ba, sai wani ya aikata, sai kuma Annabi ya ce da shi zo ka bar labarin irin abin da kake yi, dan na shiga aljanna na ji motsin takalminka a gabana. Sai na Bilal bin Rabah ko kuma Abu Huraira yake, Annabi yake tambayarsa, akhbirni bi arja amalin ta'malu, ka bani labari mafi fatan samun rahamar na aiki da kake aikata shi, dan na shiga aljanna na ji motsin takalminka a gabana. Sai ce to ni dai ya ma'aikin Allah, na kasance ba na yin wata alwala face sai na yi sallah raka'a biyu kafin ta warware. Kuma ba Annabi ne ce da shi ba, shi yake yi. Sai Annabi shi tuto da wannan ka samu. Aka zo an yi sallah, wani mutum yana ɗagowa daga sallah sai ta yi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, mubarakan fihi. Sai na Umar bin Khaddabi, Annabi yana idda da sallah ce ina ɗagowa sai da daga mala'iku 30 da doriya suna rige rige rubuta wannan ladan ba, kuma Annabi ne ya ce da shi. Dan haka ba shi nan kullu bid'atin, in aka ce kullu, ba kullu ce dukan abin da yake nufi ba, a kullu juz'iyya ce, juz'iyya ce, wani sashi, duk abin da zai zama to ya rushe farilla to shine ake magana a kansa. Amma duk abin da zai zamanto nawafilul a'mal ne, ba a magana a kansa. Ba wai yana nufin cewa ai tunda misali za ka zo ke sallah raka'a 12 cikin dare, ko za ka zo ka dinga tasbihi kaza, duk wannan in dai ba zai hana ka yin farilla ba, to sunansa ibada.
Sunan shi ibada, kuma zaka samu lada a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mun fahimta. Al-hadith الثامن والعشرون عن أبي نجيح الإرباضي ابن سارية. An karɓo daga wurin Abin Najihi Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, yace: wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mana wa'azi, mau'izatan, wani irin wa'azi, wajilat min hal qulubu, wanda zuciyoyi sun girgiza saboda shi, wa darafat min hal uyun, idaniya sun zubar da hawaye saboda shi. Fa qulna, sai muka ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, kamar wannan wa'azi na mai ban kwana ne. Fa ausina, kai to kai mana wasici. Qala, yace: usikum bi taqwallahi azza wa jalla, in ne muku wasici da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya, wa sam'i wa ta'ati, da ji da biyayya, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da za a shugabantar muku da bawa, fa innahu man ya'ish minkum, domin duk wanda ya doguwar rayuwa daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannan zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati, to na hore ku da bin sunnata, ma'ana hanyata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma bin hanyan kalifofi shiryayyu, almahdiyina, wanda suke shiryayyu. Addu alaiha bin nawajizi, ku yi riko akan wannan sunnatawa da haƙorinku, ma'ana fiyaku ko fiƙoƙinku. Wa iyyakum wa muhdathatul umuri, ina yi muku kashedi ga fararrun al'amura, fa inna kulla bid'atin dalalatun, domin dukkan wata bid'a bata ne. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Abu Dawud da Tirmidhi ne zai suka rawaito shi. Wa qala, yace: hadisun hasanun sahihun, hadisin mai kyau ne ta wata ruwaya, sannan sahihun ta wata ruwaya, ma'ana mai kyau ne, ingantacce ne. Alhamdulillah. Sani ba ko da akwai mai tambaya.